وآل سيدنا محمد، وبارك على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد، كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
آمين.
أما الفاتحة. أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم.
سورة لقمان مكية وهي 33 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم.
ألف لام ميم.
نعم.
تلك آيات الكتاب الحكيم.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة لقمان. Wannan sura ne na Sayyidina Luqman alaihi salam. Wannan shi Sayyidina Luqman, wato magabata sun sha bamban game da zama wasu annabi yake, a'a, ko bawa ne wanda aka masa wani daraja daban, aka masa wani baiwa daban. Wato yawanci malama sun cewa shi annabi ne, an gane? To cikin wannan sura za mu samu wani bayani game da hikima da Allah ya kinsa masa. Alif lam mim. Allah kaɗai ke sani da abin da ke ƙunshi a cikin waɗannan kalimomi guda uku. To amma cikin irin waɗannan da Allah rantsuwa yake yi, yana mai tabbatar da wani magana, domin ga jawabin rantsuwar. Tilka ayatul kitabi, su wannan aya ta alqur'ani alhakim, abin wa kiyayewa ne.
هدى ورحمة للمحسنين.
Na'am.
الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون.
Wato ita Qur'ani mai faɗakarwa ce, mai sanarwa ce, mai Qur'ani hudan shiryarwa ce, wa rahmatun kuma jin kai ce, lil muhsinin ga masu kyautayi. Wa'anne ne masu kyautayi? Allazina yuqimuna salata, waɗanda ke tsaye da sallah daidai a lokatansa. Wato in dai sun ji lokacin sallah ta yi ɗin nan, wato jikinsu yana rawa, ba su tashi su yi shi. Wa yutuna zakata, kuma sukan ba da zakka a cikin dukiyoyinsu. Wahum su suna wannan aiki ba don komai ba, bil akhirati, ga cewa tashin kiyama lahira ɗin nan, hum yuqinun, sun suna masu sakankanci a zuciyarsu, sun tabbata za a yi ta.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Mutumin da ya tsaye da sallah a lokacinsa, kuma sannan yana da yawan jiki, ya fidda zakka a cikin dukiyarsa, kuma yana mai imanin za a yi tashin kiyama, to mai wannan halin ala hudan, suna bisa kan shiriya, min rabbihim, daga ubangijinsu. Wa ulaika, wa'annan bayi masu irin wannan hali, humul muflihun, suna masu samun babban rabo.
ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزؤا.
Na'am.
أولئك لهم عذاب مهين.
Wa minan nasi, akwai daga mutane, man yashtari, wannan da kan sayi, lahawul hadisi, ya sassan zance. Wato shi lahawul hadis, ya sassan zance wanda Allah ya ambata mana, shine kowane irin abu ne wannan da zai shagaltar da kai ga barin bauta wa Allah. In ma players ne, in ma recorders ne, in ma ko menene shi, in da zai shagaltar da kai ga barin yin ibada ga Allah, to ya zama lahawul hadisi a wurinka. In ma hirar duniya, in ma dara, in ma kowane irin abu ne. Abin nan da zai shagaltar da kai ga barin bauta wa Allah ya zama lahawul hadis. Dan Allah ya halicce ka dan ka bauta masa ne, ya halicce ka dan wannan abun ba. Abun ma da zai amfane ka dan duniyar ka, Allah bai halicce ka dan shi ba, ya halicce ka ne dan bauta masa. Abin da zai amfane ka ga duniyar ka ma, in lokacin sallah ɗin nan tayi, an ce ka bar ta ka zo ka bauta wa Allah. Amma sai aka wayi gari ka sai lahawul hadis. Ka san abin kunya ne cikakke ga ɗa musulmi wanda zai da'awar cewa shi musulmi ne, ka shiga ɗakin shi ba za ka samu littafi na koyon ibada ba, sai dai ka samu draft, sai ka samu wani magazine, sai ka samu jarida, amma ba za ka samu nahadari ko kawaidi ko wani abu wanda zai koya masa ibada a cikin sallarsa ba. An gane? Ka ga ya zama wato abin kunya ne tattare da shi. Ka samu.
Musulmi cikakke in ka tambaye shi menene matsayin karatun Fatiha a sallah, ba zai iya ce maka farilla ne ba. Menene matsayin warware ruku'u a sallah, ba zai iya ce maka farilla ne ba. Amma in ka tambaye shi labarin duniya, abin da Jamus take ciki, Jamus ta yamma, Jamus ta gabas, Ingila, menene duk ya sani. An fahimta? To alhali kuwa kaga sanin safarillan sallah ɗin nan shine zai amfane shi ga duniyar su, zai yi rayuwa mai daɗi dan Allah ya masa wannan alƙawari. Mutumin da ya san farillan sallah, ya san sunnoninsa, ya yi shi daidai, to Allah ya masa alkawarin zai jiyar da shi daɗin duniya, kuma sannan zai ba shi kiyama. Amma shi waɗannan sanin labarai ɗin nan wato bai wadatar da kai komai ba da rayuwarka, ba zai kare ka komai ba, dan ka san waɗannan labarai baka san shugaban ko ina ba, na unguwar kuma baka san ballanta na wani gari. An fahimta? To sayan ka waɗannan abubuwa sun zama da hadisi a wurinka. An gane ko? To shi ne Qur'ani yake ga mana cewa ba dan komai ba, liyadilla an sabilillah, dan ya bata gabanin tafarkin Allah yake sayan waɗannan abubuwan da gairi ilimin shi, ba dan ya sani ba ne, dan yake shi waye ne, yana bisa kan hanya mai kyau. To ba haka ba ne. Wa yattakhizuha huzu'an, yarki addinin musulunci abin izgili. In ya same ka kana sallah, ya ɗauke ka kai mutumin da ne, kana kashe turozan ka a banza. An fahimta? An ana wani fati za ka samu shi ne a gaba. An an yi kira ga wani fati ko wani club, shi ne a gaba. To da fati da club duk abu hadisi. An fahimta? Tunda iyakarta ba ta da wani matsayi. An gane? Amma idan ladani ya tsaya ta Allahu akbar, Allahu akbar, wanda ko cewar ta Allahu akbar, Allahu akbar ɗin nan yana saran ka ne a wurin Allah, kai baka gane ba. Shi ne ma hikima a cikin illa dan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, aka ce ka kwaikwaye shi kai ma. In ya faɗa da ƙarfi, kai ka faɗa a hankali Allahu akbar, Allahu akbar. Dan ya ce ni ina mai tabbatawa Allah shine mai girma, Allah shine mai girma, ma'ana Allah ya ji a wajena fiye da abin da nake ɗin nan. Ko ni ne abin da kake a gaban ka ɗin nan, wato Allah ya fi shi, don haka na bar abin da nake na ga gaban ka masa. Yaya kai? Kaga wannan ya sare ka wurin Allah. Sai ka ce ni ma Allahu akbar, Allahu akbar, na ce da abin da nake nan Allah ya fi shi, Allah ya fi. Sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ni na yi shaidar mun banda Allah babu abin bauta da gaskiya. Yaya kai? Sai to ni ma ashhadu an la ilaha illallah, na yi shaida in banda Allah ba abin bauta da gaskiya. Ka faɗa ko? Nake ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ina mai shaidar Muhammad Manzon Allah ne. Yaya kai? Kai ma ka kwaikwaya ka faɗa a hankali. To tun da kana kwaikwayo na ina ta hayya ala salat, ka bar abin da kake yi ka gaggauto ya zuwa ga sallah. Ka ji ma'anar kiran sallah, ka gaggauto ya zuwa ga kiran sallah, ga sallah. Don haka ake kiran waɗannan kalmomi da hayya ala salat da hayya ala falah hauqala. Ma'ana in ya ce hayya ala salat inda ba wai kwaikwayon za ka yi ba, cewa za ka yi la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ba dabara ta ce za ta sa in bar abin da nake yi ba, ba ƙarfi na ne zai sa in halarci zuwa in yi sallar ba, illa billahi, sai da ikon Allah al-aliyyi maɗaukaki al-azim mai girma. An fahimta ko? To shi ne ba ya same ka ne, to don haka sai ka bar abin da kake ɗin nan ka tashi ka zo ga sallah. Kana ji na dani yana taran ka kamar haka nan ga Allah ka bi kula shi. Amma an ce club kai ne a gaba, in an ce ga wani taro na wani shugaba zai muku wani bayani kai ne a gaba, ba zuwa shi da taro ma za ka je ka zauna a wurin. An fahimta? To shi ne Allah yake cewa ai an yi magana game da musulunci wa yattaki zuwa zuwa sai ya ce ta izgili dan bai san musuluncin ba. Amma mutumin da ya san menene musuluncin, in an kira shi gare shi wato jikinsa zai rawa. To ulaika, waɗannan mutane masu irin wannan hali, lahum azabun muhin, akwai gare su azaba ta wulakanci tana jiran su.
وإذا تتلي عليه آياتنا ولي مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم.
Wa idza tutla alaihi ayatuna, wato mabuturta irin waɗannan in ana karata musu ayoyinmu, domin ka san Qur'ani in ana karatunta za ka ji an taɓa laifinka, an taɓa na mahaifinka, an taɓa na kowa naka. In dai ana karatun Qur'ani ba wanda zai tsira. To yayin da idan ana karatun Qur'ani ya ji an taɓa laifinsa, wanda mustakbiran, sai ya juya baya yana mai girman kai, yana mai ji da kai, sai irin waɗannan abubuwa wa zai iya kiyayewa? Shi kansa mai faɗan ya kiyaye ne? Abin da zai ce kenan shine istikbari. Ka an lam yasma'a, kamar da ɗaya bai taɓa jin abin da ake faɗan ba. Ka anna fi uznayhi waqran, sai ka ce cikin kunnuwarsa an yi ɗuriyar ƙarfe. An gane? To me irin wannan hali, fa bashirhu, ba shi labari da azabin alim, azaba mai radadi yana jiran shi.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم.
Na'am.
خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم.
Innal ladina amanu, sani waɗanda suka yi imani da abin da Qur'ani ke faɗa masu, wa amilu salihati, kuma suka yi aiki na nagarta, lahum, akwai gare su, jannatu, aljanna, na'imin, mana inkiya, khalidina fiha, wanda za su zama madawwama a cikin ta. Wa'dallahi, wannan alkawari ne na Allah da ya ɗaukar ma masu yi masa biyayya, haƙƙan, matabbaciyar alkawari. Wa huwa, shi Allah, al-azizu, mabuwayin sarki ne, al-hakimu, kuma shi gwani ne a cikin aikinsa.
خلق السماوات بغير أمد ترونها وألقي في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة.
Na'am.
وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين.
Na'am. Khalaqa samawati bi ghairi amadin tarawnaha. Allah ya halicci sammai ba tare da waɗansu gohohi da suka toka da samman ba. Yake da sammai ɗin ku tsaya cikin umarni na, suka tsaya. Har ma Allah ya goranta wa zukatanmu. Na kori sammai duk su tsaya da kalima guda, sun ko tsaya. Allah ta kama qulubukum bi alfin min al-mau'izati. Yanzu zukatanku da dubban wa'azi ba za su tsaya ba ko? Har Allah ya goranta mana haka. Da kalima ɗaya yake da sammai ku tsaya a cikin sarari, suka tsaya. Alhali ko sama tana da wani irin nauyi ne ake tsammani. Kaurinta sai an samu doki an garma mai gudu, doki an garma mai gudu in ya shekara 500 yana gudu, sannan tukunna wato ya cimma wato daidai tsawon yadda kaurinta yake. Doki in garma mai gudu kuma shekara 500 yana gudu, shi ne daidai kaurin sama ɗin. Amma duk da haka da aka ce da ita ta tsaya, ta tsaya. An fahimta? Amma ga zuciya ƴar ƙarama tana jikinmu, mu muke iko da ita mun ga dama. Amma sai muka saki wannan ikon da aka ce mu yi da ita ɗin, sai muka danka mata ita take iko da mu. To yanzu da dubban wa'azi zuciyar ta ba za ta tsaya ba. Wa alqa fil ardi rawasiya, cikin ganin damansa kuma ya wawwatsa duwatsu a bayan ƙasa, dan an tami da bikum, dan ta karfafe ku, wato dan kada ƙasar ta yi motsi da ku. Wa batta fiha min kulli dabbatin, ya kuma ɗaiɗaita a bayan ƙasan daga dangogin dabba iri-iri. Wa anzalna, kuma muka saukar muku, minas sama'i, daga samaniya, ma'an, ruwa, wannan ruwan kuna sha. Fa ambatna, kuma muka yi muku tsiro, fiha, da wannan ruwan a cikin ƙasan, min kulli zaujin, daga dukkan abeban tsiro, karimin, masu kyau ga gani. Wayannan abubuwa da muka yi lissafi duka halqullah, halittu ne na Ubangijinmu madaukakin sarki. To fa aruni, ku gwada man, ma za khalaqa allazina min duni, menene gumakan da kuke bautawa ko ma baya ga Allah ne suka halitta? Wato kar mu ɗau maganan nan mu tura wa masu bautan gunki na da, abadan ba haka ba ne. A cikin rayuwar mu yanzu ma akwai masu bautan gunki, amma ba mu gane ba ne. An fahimta? Dan shaitan ya zo ya yi mana wa'insu abubuwa ta cikin addini mu ba ma ganewa. An fahimta? Sai mu riƙa ganin ta kamar mai kyau ne, ya bullo mana ta hanyar mata, ya bullo mana ta hanyar ƴaƴa da abubuwa makamanta wannan. Mata ce wani abu zai same ta, sai mu ce wai bori ya ɗan taɓa ta, mu je a yi mata girki. Ka gani, mijin da ya yadda matarsa ta yi wannan, ka ga fita daga hanya, ita ma ta fita daga hanya. An gane? Ɗa ne zai kamu da wani rashin lafiya, maimakon a yi tawaida daga cikin Alkur'ani ko a yi masa wani dawa'i daban, sai a ce za a yi wa yaron nan wani girke, uba ya yadda, uwa ta yadda, gaba ɗaya su zama mushrikai saboda ɗan. Wanda ko Allah ya ce abin da kuka mallaka da ƴaƴan da fitina suke gare ku. Shirka shine ƙananan camfe-camfe da suka shiga cikin irin ayyukanmu. Tana ta yanke mana musulunci ba ma ganewa. Domin shirka ɗin nan, yadda ba za ka iya gane shirka ta shiga cikin aikinka ba, wato yadda ba za ka iya gane inda tururuwa ta rarrafe a kan wani fan dutse ba cikin dare mafi duhu, a ce ka nuna kafanta bayan gari ya waye, yadda ba za ka iya nunawa ba, to kamar haka nan ba za ka iya gane inda shirka take shiga cikin al'amarinka ba. Sai dai ka nemi taimako nan ga Allah ya taimake ka ka tsaya kan tauhidi. An gane? To shi ne Allah ke gaya mana cewa ku nuna min abubuwan da kuka amince waɗanda ne suka halitta, amma kam azzalimuna, waɗanda suka zalunci kanuwansu, fi dalalin mubin, suna daga cikin ɓata mabayyani.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه.
Na'am.
ومن كفر فإن الله غني حميد.
Wa laqad da haqiqa atena mun bai wa Luqmana al-hikmata sani, domin minha al-ilm wa diyanat, al-ilm wa diyanat wal isabatu fil qawli. Mun ba shi sani, mun ba shi kuma addini, mun ba shi kuma faɗi wanda ke mai daidai ne. Wa hukmuhu kathiratun ma'sura, da yawa daga cikin hukunce hukuncensa wato kuma har yanzu suna nan da gurbin su. Kana yufta qabla bi'sati Dawud, ya kasance shi sayyidina Luqman har ana masa tambayoyi game da yadda za a zaman duniya, game da yadda za a yi abota wa Allah, game da yadda za a yi ɗabi'a mai kyau. Wato ana tambayoyi ga shi sayyidina Luqman ɗin gabanin kafin a aiki sayyidina Dawud da manzo. Wa adraka bi isatihi, har ma kuma ya riski zamanin da aka aiki sayyidina Dawud da manzo. Wa hada anhu ilma, har ma sayyidina Dawud ya karɓi ilmi daga inda shi sayyidina Luqman din. Wa taraka al-fatawa wa qala fi zalika ala astafa idza safaita. Na'am. Wa ta'rif lillah, ta godiya ga Allah. Wa man yashkur, wanda in ya godiya, fa inna ma yashkuru li nafsihi, ya godiya dan kansa ne. Wa man kafara, amma kuma wanda ya butulce, fa inna Allah, fa Ubangiji ganiyin mawadaci ne, hamidun kuma abin yabo ne.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Na'am. Wa iz qala Luqman, ka tuna yayin da Luqman yake yi wa ɗansa gargaɗi, wato yayin da yake ce da ɗansa, ya bunayya, ya ɗana, la tushrik billah, kar ka nema wa Allah abokin tarayya, inna shirka, suniki shirka, da zulmun azim, zalunci ne wanda yake babba. Wato yake cewa ya bunayya, ya ɗana, ittakiz taqwa Allah ta'ala tijaratan, yanki tsoron Allah madaukakin sarki shine saye da sayarwarka. To ya fi ribhu, riba za ta zo maka min gairi bida'atin, ta inda baka zata ba, ba tare da kana da kaya ba, ma sai ka ci riba. Ya bunayya, ya ɗana, ahdurul janaza janaizi, ka halarci inda ake jana'iza, zai riƙa tunatar da kai kiyama, zai tunatar da kai ƙarshen ka. Amma wala tahdurul ursa, kar ka yadda kana zuwa inda ake amarci. In kana zuwa wajen su ɗaurin aure ko wani abubuwa makamanta wannan, sai dai tunatar da kai wani sha'awa daban, amma ba zai tunatar maka cewa ga abin da kiyama take ciki ba. Fa innal janaizi saniki, fa innal janaiza saniki, janaiza ɗin nan tuzakkiruka al-akhirata, tana tunatar da kai lahira. Wal ursu, kaga shi wajen amarki, yake ka duniya, za ta sa ka sha'awar duniya. Ya bunayya, ya ɗana, la takun a'jaz min hadha ad-diki, kar ka zamo mutum wanda ya fi gajiyawa fiye da zakara. Wato wannan zakara yana tashi da asuba ya shara wa Allah tasbihi, kar ka yi zakara ya fi kai ani. Allazi yusawwitu bil ashari, wannan da zai tashi yana shara da jijjifi a yayin nan, wa anta na'imun ala firashika, kar ka zamo a lokacin kana bacci a cikin fitarka. In dai har zakara ya tashi ya shara, to ka tashi kai maka ibada. Ya bunayyi, ya ɗana, la tu'akhiru tawbata, kar ka jinkirta tuba. In ka san ka saba wa Allah, kai maza ka koma ga Allah. Fa inna al-mauta yati baghtatan, shi mutuwa yakan zo a firgici ne, baya shawartar mutum. Kar ka ce sai na tuba tukuna zan tuba, ko sai na kuma lokaci kaza tukuna zan tuba. Baka san lokacin da mutuwa zai zo ma ba. Domin shi jinkirin tuban kansa wato butulcewa ne. Ya bunayyi, ya ɗana, la tarda fi wuddil jahili, bar sa kwaɗayi a neman ƙaunar jahili. Jahili da ya ƙaunace ka da kada ya ƙaunace ka duk ɗaya ne. Fa yara annaka tarda amalahu, in dai kana neman ƙaunar tashi sai daga ganin kamar wato ka da irin aikinsa ne. Ya bunayyi, ya ɗana, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah. Wa la tara nasa annaka tahsha liyukrimuka bizalika, ka bar ganin mutane kana jin tsoron, la tara nasa, ka bar ganin mutane annaka kai tahsha, kana jin tsoron liyukrimuka bizalika, su girmama ka da haka. Wa qalbuka, alhali ko zuciyarka, fajirun, fajiri ne. Ka bar tsoron Allah a sarari domin ka nemi girman mutane da wannan abin, alhali zuciyarka yana mai nisa da Allah. Kar ka yi haka. Ya bunayyi, ya ɗana, ma nadimtu ala sumti, da ɗai ban taɓa yin nadama ba don kawaicin da na yi hakan ko da ɗai. Fa innal kalama, sani magana, idza kana min fiddatin, in ta zama azurfa ce, kana sukutu min zabin, babu shakka kawai zinari ce. Ya bunayyi, ya ɗana, i'tazil sharri, ka nisanci sharri, kai ma ya ataziluka, domin sharrin ta nisance ka. Fa inna sharra, saniki sharra, sharri ɗin nan da sharri da sharri, Khalqun halitta ce. An fahimta ko? Ya bunayya, ya ɗana, alayka bi mujalisil ulama, na hore ka ka nemi zama tare da maluma. Wastami kalamul hukama, ka kuma kiyaye maganan maluma. Fa inna Allah ta'ala, sani Allah, ya iya qalbul mayyit, yakan raya zuciya matacciya, bi nuril hikmati, da hasken ilmi. Magana ta ilmi yana raya zuciya, kama yahya al-ard al-mayyita, kamar yadda yake raya kasa busasshiya, bi wabil maqari, da mamako ta ruwan sama. Fa inna man kazaba, idan mutum ya zama makaryaci ne, zahaba ma a waje haku, wato sai kaga kwarjinin fuskansa yana kauracewa ko mai sajensa. Wa man sa'a khulquhu, mutumin da ɗabi'arsa suka munana, kasura ghammuhu, bakin cikin sa ma za su muna, za su yawaita. Wa naqli sukhuri, ka ɗauki manyan fan duwatsu ka kaurar da su daga wuraren da suke, min mawadi'iha, daga wuraren su, ai san to ta fi sauƙi, min ifhami, daga fahimtar da man la yafhamu, mutumin da ba shi da fahimta. Ya bunayya, ya ɗana, la tarsal rasulan jahilan, an za ka yi aike kada ka aiki manzo jahili. Fa in lam tajid hakiman, in baka samu masani ka aike shi ba, fa kun rasulu nafsika, ka zama manzon kanka. Ya bunayya, ya ɗana, la tankih amatu ghayrika, kada ka auri baiwar waninka. Fa turisu banika, za ka gadar wa ƴaƴanka huznan ɗawilan, bakin ciki mai tsawo, don duk abin da za ka haifa bayi ne. Ya bunayya, ya ɗana, ya fi alan nasi zaman, yana mai zuwa ga jama'a wani zamani, la taqurru fihi aynu halimun, wato ba zai yi farin ciki ba mutum mai sanyin hali. Wani irin zamani yana zuwa, to la taqurru fihi aynu halimun, mutum mai sanyin hali ba zai ji daɗin zamanin ba. Ya bunayya, ya ɗana, akhtarin majalisi ala ainika, ka zaɓi mazauni inda zai faranta ma ciki. Fa idza ra'aita al-majlisi, in ka ga mazauni, yuzkaru fihi Allah, inda ake ambaton Allah a ciki, azza wa jal, to fa ajlis ma'ahum, ka zauna tare da su. Fa innaka in taku aliman, in ka zauna tare da sunna, in kai malami ne, yanfa'uka ilmuka, sai ilminka ta amfane ka. Wa in taku gubiyan, an ka zama jahili ne, yu'allimuka, sai kaga sun koyar da kai wani hikima, za ka karu. Wa in yatla'u Allahu azza wa jalla alaihim bi rahmatin, an Allah zai musu kallo na jin kai, to sibka, kaga sai ta same ka ma'ahum, tare da su. Ya bunayya, ya dana, la tajlis fil majlisi, kar ka zauna a mazauni, allazi, wannan da la yuzkaru fihi Allah, da ba a ambaton Allah a wurin, inda za a yi zaman awa ɗaya cir ba za ka ji an ce annabi ya ce ba, ba za ka ji an ce Allah ya ce ba, ba za ka ji an yi istighfar ba, a yi salati da annabi ba. Fa innaka, kai, in taku aliman, in kai malami ne, ka ɗauki irin wannan gurin shine mazauninka, wallahi yanfa'uka ilmuka, ilminka ba za ta amfane ka ba, ilminka zai kaura. Wa in taku gubiyan, in kai jahili ne, ka ɗauki zama irin wayannan, yaziduka ghabawatun, za su ƙara ma jahilcin. Wa in yatla Allahu alaihim, idan Allah kuma zai kalle su, ba da zalika bi suhudin, zai kalle su wato da azabarsa, sai yusibka ma'akum, sai same ka tare da su. Ya bunayya, ya ɗana, la ya'kul ta'amaka illa al-atqiya, kar ka yadda mutum ya ci abincin ka sai in ka san mai tsoron Allah ne. Domin loma ɗaya in ka ci da mumini kamar ka ci da muminan bayan ƙasa duka. Loma ɗaya in ka ci da fajiri ka taimake shi ga rushe musulunci. Wa shawar fi amrika ulama, ka shawarta a cikin al'amuran ka maluma. In za ka yi shawara ka nemi malamai ka shawarce su. Ya bunayya, ya ɗana, inna duniya, sani shi duniyan nan, bahrun amiqun, kogi ne mai zurfi. Wa qad gharaqa fihi nasun kathirun, da hakika sun dulmiya a cikin jama'u masu yawa, ta ci mutum da yawa. To faj'al safinatuka, ka sanya wato jirgin ruwanka da zaka hayata, taqwa Allah, ita ce tsoron Allah. Wa hashaha al-imanu, kwarakwararta ta tuka jirgin shine imani. Wa shira'uha, abin sayanta kuma, a tawakkulu ala Allah, dogaro ga Allah. La'allaka an tanju, ko ka tsira daga sirrin duniya. Ya bunayya, ya ɗana, inni ni hamaltul jundala wal hadid, na ɗauki bakin ƙarfe, na ɗauki dutse da bakin ƙarfe. Falam ahmil shay'an asqal min jari su'in, ban taɓa ɗaukan abin da yafi nauyi kamar mummunan makwabci ba. Wannan da in ya ga kyakkyawanka don hasada sai ya ɓoye, amma in ya ga mummunanka don murna ya daina bazawa. Wa zuqtul mararata, na ɗanɗana dangin ɗaci daban-daban.
Kulluha dukkanta, amma falam azuk, ban ɗanɗani ɗacin da ashaddu min al-faqr wanda ya fi talauci ba. Ya bunai, ya ɗana, innal hikmata, sani shi sani wannan wato ajlasatul masakin, ka zaunar da masakai majalisul muluk, wato shi sani ɗin nan yana zaunar da miskini mazaunin masu sarauta. An fahimta? Wato ilimi za ta angaza ka zauna tare da sarakuna. An fahimta? Har wannan ya tunatar min yadda wani almajiri ana ce da shi Ibn Ishaqa, wanda ya samu ilimi wajen Sayyidina Shafi'i. Shi Ibn Ishaqa ya girma maraya ne a hannun uwarsa. Yana ƙarami itace yakan je ya yi talle sai da itacen nan ya sayo masa da zai ci da jatumarsa don biyayya ga uwarsa. Wannan da ya ɗauko itace sai ya kaci da Sayyidina Shafi'i ya sayi itacen a gunsa, ya ɗauko mai itacen zuwa gidansa. Ya ɗauko masa, sai ya samu waɗansu malama suna tattaunawa akan batun ilimi. Yaron nan sai ya sha'awa, sai ya tsaya yana sauraron su. Sai na Shafi'i da ya lura da yaron nan lalle yana son ya ji abin da ake faɗa, sai masa alkawarin cewa kullum in ka tashi ka zo nan da safe, ni zan riƙa baka abin da kake sai da itacen da kika sa mamanka da mata ɗin ka kai mata. To idan ya zo yakan ɓata lokaci a gurin sosai kafin ya sai matan ya kai wa uwar. Sai uwar ta tambaye shi cewa shin kai a ina kake zama ne? Sai ko ya ce ina zama a gidan Shafi'i ne. Sai ko uwar take za ka je irin waɗannan masu gata bayan mu ba mu da abin da za mu ci illa ɗan dirhami biyun da kake samu mana? Sai ta ruwo kanta ta gidan Sayyidina Shafi'i. Ya Shafi'i, wannan ɗan nawa shine jari na, kana so ka ɓata min shi. Sai ko Sayyidina Shafi'i ya ce ba wai zan ɓata miki shi ba ne, zan mayar miki shi mai zama tare da sarakuna ne su kina kiya. Abin da ya faɗa wa uwar kenan. Na yi miki alkawarin wannan nauyin da ya ɗauka don ni na ɗauka zan dinga baki. To kullum sai zai karɓi dirhami biyu sai mata kai wa zai zauna biyu hikima. Daga ƙarshe wannan yaron ya zama wato sai na Shafi'i ya faɗi abu ya mara mutu kuma a tabbata kan na yara saboda fahimta. An fahimta? Daga ƙarshe a zamanin Haruna Rashid, wani ana ce da shi Yayan Barmaki a cikin waziran Haruna Rashid da aka sake zai yaƙi Furus, da ya ci Furus sai ya samu wata mata da kyau a ganima. Sai ko ya rantse a nan ɗin da cewa shi wannan mata ba wani zai raba su tare. Wani ya kawo labarin wannan mata a Haruna Rashid cewa Yayan Barmaki ya yi nasara ya samu wata ganima kyakkyawar wata bafarisiya. Sai kuma Haruna Rashid ya rantse akan cewa an zo da ita sai ya kwaci. To lokacin da fashi Yayan Barmaki ya zo, sai Haruna Rashid ya ce yana so a baki matan nan. Sai ce to ai na rantse akan ba zan ba da ita ba. To yi shi ma ce ni ma na rantse akan wato sai na kwaci. To in ku haka ne ni ba zan ki baka ba, ina so a fidda ni yadda ba zan yi wani kafara ba, yadda ba zan yi kafara ba matan nan ta koma hannunka. To kafara rantsuwa a maza ba ta shafi tana da nauyi, ba kamar ta mutum maza babba ne in kai za ka karya ta kai azumi ko ka ba da abin nan ko ka ciyar. To shine sai aka aika aka kira shi Ibn Ishaq ya zo ya warware wannan matsala. Sai ka ai bayarwa ne kace ba za ka yi ba, bayarwa ne aka kyauta kace ba za ka yi ba, amma kuma to kai ka aure ta mana, ka aure mata da kuyangarka. Sai ta ba zan aure kuyanga ba, ina son aure ta tana yaki. Sai ce to kai ka yanta ta mana. To sannan sai shi wannan yayin Barmaki din ya yanta ta, amma kuma hanyar yantawar ta hanyar ya aurar da ita ne amma wani bawa kuma ya mallaka mata bawan ya an fahimta ko ba aka mallaka mata bawan ya sake ta, shikenan sai Haruna Rashid ya aure ta. To shi ne a ran nan aka gabato da nakiya da dangogin abinci iri-iri. Wannan ne farkon zamansa a wannan daular. Shi Ibn Ishaq ya zauna ya ci abinci tare da su. To me ya kawo shi wannan matsayi bayan shi yana nan maraya ne, miskini ne ba mai samu ba ne? Abin da ya kawo shi wannan matsayi shine ilimi. To ilimi zai tsaye da bawa a matsayin ƴantattu. An fahimta? Ya bunayya, ya ɗana, la tata'allam ma la ta'lam hatta ta'malu bima ta'lam. Kada ka nemi ilimin abin da baka san shi ba sai ka gama aiki da abin da ka sani tukunna. Ya bunayya, ya ɗana, idza aradta an tuwafi rajulan fa'ghdibuhu qabla zalika. Ya ɗana, in kana so kai abota da mutum ka fara ɓata mai rai tukun. In ya yarda da ɓacin rai ɗin nan, sannan to shi yake abokinka.
In ya kau da kai ga ɓata maka rai da kai inda gadabihi, yayin da ya fi nan, to abokinka yake. Wa illa, an bai kau da kai ba, to fa ajiru, ka guje shi. Ya bunayya, ya ɗana, innaka munzu nazalta ila dunya astadbartaha, daga nan da aka ce an haife ka zuwa duniya, to ka bata baya, baka zo don ka dawoma ba. Wa taqbalna al-akhirata, daga nan to ka fuskanci lahira. Fadara anta ilaiha tafir, ita ce gidan da wanda zaka je gare ta. Aqrabu min darin anta anha tarhal, tunda ita ce inda zaka je din, to ta fi kusa da kai fiye da gidan da ita zaka bata din, tunda ita ce a gaban ka. Ya bunayya, ya dana, awwil lisanaka an yaqula Allahumma aghfirli, ka koya wa harshenka ya zama mai cewa Allah ka yafe ni kowane lokaci. Ka koya wa harshenka mai faɗin wannan. Fa inna lillahi sa'atun, a cikin kowane yini Allah yana da wani lokaci wanda la turaddu, da baya mai da addu'a, ko ka yi dace a yafe ka a wannan lokacin. Ya bunayya, ya ɗana, iyyaka, na kore ka, wa dini, ka kiyaye addini. Fa innahu shi zillun nahari, kaskasci ne a wadainu, na kore ka da bashi, na kore ka kada ka ɗau bashi. Ita bashi zillun nahari kaskasci ne da yini. Abin da ya sake kaskasci ne da yini, babu dama ka wala a cikin yinin. An ka fita kana yawo da rana, kana gamuwa da wanda ke binka bashi, kana neman ka kuka masa shi, wato ba zai hana ka jin kansa ba. Ila ghairi zalika, zuwa waɗansu wannan ne irin maganganu na Sayyidina Luqman na hikima da ya gargaɗi ɗansa da shi. To da ya gama gargaɗan ɗan, sai da ɗan ya kece guda biyu, kuma sannan aka fara halittarsa. An gane ko? To dai a cikin gargaɗin sai yake la tushrik billah, kada ka neman wa Allah abokin tarayya. Inna shirka, shi neman wa Allah abokin tarayya, la zulmun azim, zalimtar kai ne babba.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين.
Na'am.
أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Wa wasaina al-insana, mun gargaɗi mutum, bi walidayhi, ga yayi biyayya ga mahaifansa, ya bi uwarsa ya bi baban shi. Domin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a cikin maganganun sa na hikima ya ta faɗa mana aljannatu tajruha al-ummu fi zailiha, wato shi aljanna uwa ce ke jaye da ita a cikin gizanzaninta, yi mata biyayya don ta kunce ta baka. Wannan hikima ce. Aljannatu ta aqdamil ummahat, aljanna yana ƙarƙashin diddigen uwaye, yi mata biyayya dan ta ɗage sawa ta samu shiga aljannan nan. Saboda haka mutum ya yi biyayya ga uwarsa, ya yi biyayya ga mahaifinsa, babansa, ya tuna wahalar uwarshi, hamalatu ummuhu, uwarshi ta yi dakon shi a ciki, tana nan kyakkyawar mace, ta zo ta zama kirtsitsiya, ta zama mummuna, mijinta ya ƙyale ta, ya zama duk kwarjininta da kyanta duk ya kaura, mamanta da ke tsadi ya koma ya kwanta, ta bi ta lalace, tana dakon a ciki, ta zauna da kyar, ta tashi da kyar, an fahimta? Kuma ta zo ta haife wannan yaron, kuma ta zama mai jego, ta yi karni, an banda mijinta ɗin ba wanda yake kaunarta. An fahimta? Wahanan ala wahanin, rauni bisa kan rauni. Sannan wannan jaririn ya dinga fitsari da bayan gida a jikinta, sai ta goyo ka ta fita a cikin ɗan uwanta mata, za ta je wajen biki ko za ta tafi wani wuri, sai ka ɓata mata zaninta da bayan gida da fitsari. Dole ta kuma ta sa ta wanke, ta jika kuma da ruwa, ka ɓata mata kwalliyarta. Duk wannan wahalar baka tuna ba. To shi ne Qur'ani yake cewa fisaluhu, har zuwa kafin a hana shi mama, sai amai da a cikin shekaru biyun nan duk uwar da kwansa take, ta gama dakon shi a ciki, ta zo ta yi dakon shi a baki, dakon shi a cinya. To shi ne Allah ya kira gare ka cewa ashkurni, ka gode min ni da na halicce ka, na kiyaye ka a cikin mahaifa, na kiyaye mahaifin naka da mahaifiyar taka, kuma na ba su abin da za su riƙe ka. Kuma wali walidai ka gode wa mahaifan naka wanda suka ci gaba da wannan wahala naka, da kai da su duk ilayyal masir, makoman ku yana gare ni.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما.
Na'am.
وصاحبهما في الدنيا معروفا.
Na'am.
واتبع سبيل من أناب إلي. ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
An ce kai musu biyayya, to.
Wa in jahadaka, an suka, wato an suka neme ka, ala an tushrika bi, bisa ka nema mun abokin tarayya, wato bisa ga kai tsafi ko bisa ga ka saɓe ni, wato shine suka nemi aza ka cikin ma laysa laka bihi ilmin, cikin abin da ba a saka ba, shine abin da sanin ka bai kai ba, to fala ta kuma kar ka bai su, don la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi. Ba a yadda kai biyayya ga halittacce wajen saba ma halittunka ba. Ka faɗa musu gaskiya, amma tattare da zaman wasu, ko da kafirai ne, ko da masu sako ne, wa sahibuhuma fid dunya ma'rufan, ka aboce su cikin al'amuransu na duniya da alheri. An suka nemi wani abu kana da shi ka ba su, in suka aike ka ka je. Amma wa tabi, ka yi bi ga sabila mana anaba ilai, ta farkunan waɗanda suka zama masu komowa zuwa gare ni, shine masu tuba gare ni. Kuma ilayya marji'ukum, makoma ka kai da su duk yana gare ni. Fa unabbi'ukum, da sannu kuma zan faɗakar da ku, wato zan ba ku labari bima kuntum ta'malun, na abin da kuka kasance kuna aikatawa.
يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير.
Ya bunayya, ya ɗana, innaha, ita rabonka da kuma irin aikinka, wannan abu guda biyu ne za mu magana a kai. Akwai abin da ake kira a sahara. Sahara wani fandutse ne ta wani irin marmara ce wanda take ƙasa. A kan wannan marmara wani ruwa ne yake gudu, sannan akwai wani kifi da yake cikin wannan ruwa. Sannan bisa kan wannan kifin akwai asau, ɓauna tana tsaye a kai. A cikin kamar ɓaunan nan ne aka sanya duniya take juyawa a ciki, aka zagaye ta da jabaluka. To sahara ɗin nan ita ce marmarar da ke ƙasa da wancan ruwa wanda kifin ne yake ciki. In Allah ya kaddara ta akwai rabonka a wajen nan, to Allah zai yi sababin da za a kawo rabonka daga wannan gurin ya zai same ka. Kuma sannan iyawarka ta sa ka je ka ɓuya a can ka saba wa Allah, to Allah yana ganin ka. Ran gobe kiyama sai kaga an zo da wannan aikin da ka aikata a can din a cikin takardanka. Saboda haka ashe ɓuya a ɗaki ka saba wa Allah, ka je ka ɓuya ka sha giya a gefe, ka je ka ɓuya ka yi zina a gefe, wannan ba za ta wadata ba. Ba inda za ka ɓuya wa Allah, duk inda ka je da shaidu, ina ne inda ba Allah ne halicce shi ba? An gane ko? To shine Allah yake cewa in ta kumi tsakanin habbatin, shi rabon nan naka ɗan ko da ta zamo ta gaza ƙwaya ƙaranci, haka nan kuma aikin ka inda zai gaza ƙwaya ƙaranci, min khardalin, ƙwayar mata ne ta komayya, khardalin komayya, to fa takun fi saharati, ya zama kuma yana can ƙarƙashin wannan fanɗin, aw fi samawati, ko ya zama a ƙarshen sammai can, aw fil ardi, ko a binne a cikin kasai, to ya shige har ran gobe kiyama Allah zai zo da ita, kuma ilimin naka ne kuma Allah zai kawo ma ita. A sai ko an haka ne, inna Allah, Ubangijinka Allah, latifun, shine tausayawa ne gare ka. Kamar yadda ka san ajalinka, duk taron mu nan ba wanda yake neman inda zai je mutu. Yanzu an san cikin gidanmu nan na shige ta zan mutu, ba zan shige ta ba har abada, zan kaura cewa gidan an ce sai na shiga gidan zan mutu, har abada ba zan shiga ba, sai dai gidan ta same ni a inda nake. An gane ko? To saboda haka ajalinka shi yake neman ka ai, kowane ne ajalinsa ne ke neman shi. To wallahi haka nan kuma arzikinka shi yake neman ka. An fahimta? Yadda ka san mutuwa an yi mata sababi, hakan nan ajalinka, wato arzikinka, an yi mata sababi. Wani an yi masa sababin mutuwarsa accident, wani an yi masa sababin mutuwarsa wani abu zai ci kawai ya ratsa masa makogoro sai ya kashe, abin da kai ka sha cin dubbansa, amma sai ga shi sai ya zama masa ajali. To haka na arziki, wani abin da mutum ya shekara barkatai yana sai da ya samu komai ba da shi, wani sai ya zo ya fara yanzu na sai ya rubuta da shi. Wa qad ja'alna li kulli shay'in sababan, mun yi komai dalili. Kowa kaga yana fafutuka sababin yake nema, amma ba wai dan in ya zauna ba za ta zo ba ne, za ta zo kinsa.
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك.
Na'am. Na'am.
إن ذلك من عزم الأمور.
Ya bunayya, ya ɗana, aqim salata, ka tsai da sallah a lokatanta, wa amur bil ma'ruf, ka fori juna, ka fori ɗan uwanka da alheri, aikin alheri, ka fori mutum da yayi shi.
Wanha anil munkar, ka yani ga abin ki. Kada ka ce tun da ni ina yi, ina ruwana da wanda baya yi. Musulunci ba ta ce haka ba. Yadda ka zama salihi, za ka yi ɗauki duk kowane ne ya zama salihi haka. Yadda kake son Allah ya baka aljanna, za ka yi ɗauki duk musulmi Allah ya baka aljanna. Don haka za ka gargaɗi kanka, ka gargaɗi wani, ka aza shi a hanya, ka ce masa haka da kyau, haka ba kyau. Misalin cewa ina ruwa na tun da ni na shiryu ɗin nan, misali kwambonmu nan aka samu biyu, rabi muna sama da jirgin ruwa, rabi suna ƙasa da jirgin ruwa. Misali jirgin ruwan faifai biyu ce, muna cikin babban jirgin ruwa, wayan suna faifan ƙasa, wayan suna faifan sama. A ce na faifan ƙasa nan suna jin kishin ruwa, suka ce mu miko musu ruwa, muka ki, sai suka ce za su huda don ruwa ya shigo ta nan. Me ka gani? Halaka ta zama daga gaba ɗaya kenan in muka bar su. Da suka ce za su ko da alfahari da shi da kai.
واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Waqti ka takaita fi mashi ka a tafiyan ka. In kana tafiya ka bar yin sauri buya buya da kullum an kar a ce takama kake yi. Da Qur'ani yake waqti ka takaita wato fi mashi ka a irin tafiyan ka. Kada ka yi sauri don kar a ce kama kake yi, kuma kar ka tafi a hankali gaba ɗaya don kar a ce takama kake yi. Waqdud min sautika, kuma in kana magana ka mai da muryar ka tsakatsaki. Kada ka yi magana da ƙarfi ainihin wanda mutumin can ma yana jin muryarka, kuma kada ka yi magana a hankali ainihin ta ce ba amsa kuma da aji ɗin nan, wannan ya zama ji da kai. An kana da ƙarfi gaba ɗaya kuma ya zama hauka. Inda magana da ƙarfi wani abin ado ne, Qur'ani ya ce inna an kar lasuwa sani muryar da aka fi tsifa da sautin amir, murya irin ta jaki. Kaga jaki in ya kwalla ihu a bayan ma ana ji. To saboda haka in jaki ka gudu kwaikwayo, to muryar jaki ba a so, domin yana kwaikwayon jihar zamani. An fahimta? Saboda haka ba a so ka dinga magana da ƙarfi, mutumin can ba yana jinka. Ka dinga magana tsaka-tsaki. Na.
ألم تر أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة.
Na'am.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Wato Qur'ani ba abin da ya rage. Qur'ani ya koya maka yadda kake za ka tafiya, ya koya ma yadda za ka yi kasa sutura, ya koya ma yadda za ka yi magana. Ba abin da muka rage a cikin Alqur'ani. An fahimta? Sai dai in baka taɓa wajen ba, baka isa wurin ba, domin saboda shi karatu a cikin Alqur'ani daidai tsawo ne. Duk taron mu a nan ba wanda zai ce ni na fi duk taron nan tsawo, babu shi wanda zai ce haka nan. Ba haka nan ba wanda zai ce ni na fi sanin Qur'ani, babu. Qur'ani da fi ƙarfin haka nan. Sai ka yi iya ƙoƙarin ka, wani kuma in ya zo yana bincike a ciki dole ka saurare, saboda hikimomi da yake kusa a ciki. Ya gaji da dukkan halitta Qur'ani, ya gaji da kowa. An gane ko? To bayan Qur'ani ya gama koyar da mu yadda za mu sa sutura da yadda za mu yi da za mu sani cewa akwai Allah don mu bauta masa. Shi ne Allah yake alam taro, ba ku sani ba ne, anna Allah Ubangiji sakhara lakum, ya hore muku ma fi samawati, abin da ke cikin sammai. Duk komai da ka gani yana aikin dan adam ne. Kaga rana za ka yi wanki kai sanya busar ma. Kaga rana ƙwayoyin cuta ne a jikin kai kashe. Shuka wannan da ranar tukuna za ta tsira ta fita. Rana tana aikin ta ne, ka samu haske ka je neman abinci. Kaga wata ta baka haskakawa cikin dare, kuma haske ne a domin saboda lokaci ne na sanya jiki, hasken ma mai sanyi ba mai tsani ba ne irin na rana. Kaga taurari aikin da suke da shi, za ka san gabar, ka san yamma, ka san kudu, ka san arewa. Ko sautika kuma an kana magana kamar da muryar ka tsaka-tsaki. Kada ka yi magana da ƙarfi ainihin wanda mutumin can ma yana jin muryar ka, kuma kada ka yi magana a hankali ainihin ta ce na amsa kuma da aji ɗin nan, wannan ya zama ji da kai. An kana da ƙarfi gaba ɗaya kuma ya zama hauka. Inda magana da ƙarfi wani abun ado ne, Qur'ani ya ce inna an kar lasuwa sani muryar da aka fi tsifa da sautin amir, murya irin ta jaki. Kaga jaki in ya kwalla ihu a bayan ma ana ji. To saboda haka in jaki ka gudu kwaikwayo, to muryar jaki ba a so, domin yana kwaikwayon jihar zamani. An fahimta? Saboda haka ba a so ka dinga magana da ƙarfi, mutumin can ba yana jinka. Ka dinga magana tsaka-tsaki. Na.
ألم تر أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة.
Na'am.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم.
Abin da muka rage a cikin Alƙur'ani, an fahimta, sai dai in baka taɓa wajen ba, baka isa wurin ba, domin saboda shi karatu a cikin Alƙur'ani daidai tsawo ne. Duk taron mu a nan ba wanda zai ce ni na fi duk taron nan tsawo. Mu yadda za mu sa sutura da yadda za mu yi da za mu sani cewa akwai Allah don mu bauta masa. Shine Allah yake, alam taro, ba ku sani ba ne, Allah Ubangiji sakhara lakum, ya hore muku ma fi samawati, abin da ke cikin sammai. Duk komai da ka gani yana aikin dan adam ne. Kaga rana za ka yi wanki kai sanya busar ma. Kaga rana ƙwayoyin cuta na jikin kai kashe. Shuka wannan da ranar tukuna za ta fita. Rana tana aikin ka ne, ka samu haske ka je neman abinci. Kaga wata ta baka haskakawa cikin dare, kuma haske ne a domin saboda lokaci ne na sanya jiki, hasken ma mai sanyi ba mai zafi ba ne irin na rana. Kaga taurari aikin da suke da shi, za ka san gabar, ka san yamma, ka san kudu, ka san arewa. Ka yi zina, ka zo ka abin da ga dama, kuma ya ƙyale ka, sai kiyama ta tsaya kuma ya kama ka da shi. To shi ne Allah yake ya sabanta muku ni'imominsa zahiratan na sarari, shine halittar ka. Ka gane, za ka ga wato halittar ka daban take da na kowa. Sauran dabbobi duk ba wanda ya kai ya kai a kyau a cikin su. Kuma sannan duk taron mu na ba wanda yake kama da wani, kuma kowa ya san yadda yake gawo da shi da halittar tashi. An gane ko? Wa ba'una da fa koyayya, ni'ima ta koyi ɗin nan shine wannan da ba kowa zai same shi ba sai dai mumini. Shine wanda yake lulluɓe zuciya, wanda ake idrakiya da ita, aka yi gaskiya da shi a bi, akan gane ɓata da shi kuma a guje ta. To wannan ba kowa zai same ta ba sai wanda Allah ya baiwa. Wa minan nas, akwai daga mutane, man yujadilu fillahi, wanda zai riƙa mutu akan Allah, ko ya ce ma ba Allah, an kuma yake da akwai inda riskar masa ƴa ko ɗa. An gane? Wato wannan duk bai san Allah ba. Mutumin da yake ba Allah bai san Allah ba. Mutumin da yake Allah yana da ɗa bai san Allah ba. Mutumin da yake Allah yana da ƴa ko mace bai san Allah ba. Allah yana nan ba shi da ɗa, ba shi da ƴa, ba shi da ƴa, kuma ba shi da mace. Shi kaɗai a cikin mulkinsa. Shi ne suke mutu fillahi game da al'amarin Allah bi gairi ilmin, ba da hujja ba, wala hujan, ba tare da wani manzo wanda yake goyon bayan sai ke faɗa masa ga yadda za ku ko wani hujja ba, wala kitabul munir, wala wani littafi abin yi wa saukarwa.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا.
Na'am.
أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير.
Wa idza qila lahum, in aka ce da mutane, ittabi'u, ku je ku bi ga abin da Allah ya saukar, qalu, sai su ce bal a'a, nattabi'u, za mu bi ne ga abin da muka riski ubanninmu na aikatawa. To kaga wannan abu ya sa shi aure kansa wannan ya fita daga ainihin siffar sunna ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ya zama bid'iyyan gabaki ɗayanta. Kaga shi aure abu muhimmi shine sadaki da waliyai, amma yau ba wulaƙantacce irin waliyai ɗin da sadakin da siga. Daman siga ita ce aure. An gane yadda siffar aure take? Kai Abubakar kana da ƴarka, ni kuma ga ɗana yana son ƴarka, sai in zo gidanka ina neman ƴan nan taka a maɗana. Idan ka yadda, ba tare da akwai wani wanda kai wa alkawari ba, ka yadda da hakan, sai ka tashi ka shiga ka sawarci uwar ƴar, ga wani ya zo ya ce yana neman ƴarmu a maɗansa wani, yaya? Ita kuma ƴar, ita kuma uwar sai ta tashi shiga wajen ƴarta. To yau ba su wane ne suka zo neman auren dan wane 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 ɗin nan. Ya sa shi aure kansa wannan ya fita daga ainihin siffar sunna ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ya zama bid'iyyan gabaki ɗayanta. Kaga shi aure abu muhimmi shine sadaki da waliyai, amma yau ba wulaƙantacce irin waliyai ɗin da sadakin da siga. Daman siga ita ce aure. An gane yadda siffar aure take? Kai Abubakar kana da ƴarka, ni kuma ga ɗana yana son ƴarka, sai in zo gidanka. Ina.
Neman ƴan nan taka a maɗana. Idan ka yadda ba tare da akwai wani wanda kai wa alkawari ba, ka yadda da hakan, sai ka tashi ka shiga ka shawarci uwar ƴar, ga wani ya zo ya ce yana neman ƴarmu a matansa wani, yaya? Ita kuma uwar sai ta tashi shiga wajen ƴarta. Yau fa su wane ne suka zo neman auren ban wane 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 ɗin nan. In ƴar ta yadda, alama ya yadda abu biyu ne, ko ta fashe da kuka ko ta gudu ta bar wurin. An ta fashe da kuka ne, uwar sai ta ce, "Ah, yaya za ki kuka? Ba ta san shi ne? Amma ta san shi, ke ba ya bace, ai ba baiwa bace." Tunani na yi. Ashe kuwa daga nan za mu fahimci cewa shi auren nan wani irin wayewa ne. Ƴar ba za ta yi shiru ba, sai ta ce uwarta, tunani na yi, sun yi ma wani isa auren da ni? Za ta ga uwarta haka. Idan ta faɗi wa uwarta haka, uwar za ta gane cewa ashe ƴar tana son wannan mutumin. Sai ta fito ta ce wa uban, ai ta yi ta amsa cewa tana so. Sannan tukuna uban kuma ya fito ya zai zauna. To ga ƴa tana so, to amma sadakin ƴar mu abu kaza ce. Akan tura da sadaki domin abin da za su haifa su samu albarka. Sa sadaki mai kauri yana sa albarkan abin da za a haifa, kuma yakan sa wato auren ya daɗe. An gane? Yakan kuma sa a yi soyayya. To shi kenan, na aurar maka da na aurar wa ɗanka ɗata bisa kan sadaki abu kaza, na yarda. Shi kenan sai su ɗaura aure tsakanin su biyu waliyan nan. Kaga ba shaidu ko? Ba ɗaura aure. To shi kenan, a nan wannan angon ba zan koma da shi gida ba, sai in bar shi a gidan amarya. Dama ya idan ta balaga a gidansu ba a barin ta kwana a ɗakin uwar ko a ɗakin kishiyar uwar ko wani abu daban, sai uba ya mata ɗaki daban. To saboda haka shi wannan ɗin sai ya kaure ya koma gidan amaryar su zauna a nan gidan surukan. In yana da wata mata, ita sai ta haƙura, zai zauna kwana 7 tare da wannan budurwar. In ko bazawara ce, zai zauna kwana 3 tare da wannan bazawarar. Sannan tukunna za a fasa tambari kowa ya ji cewa wani da wance an ɗaura aure, sun yarjejeniya a lokaci kaza, yau za su koma gidansu. To a lokacin tukuna za a ɗauko ango da amarya sun aure can muka kaura da kuɗin auren, wani ya kawo kwan 20 kuma a mai masa da kwan 40. Wani irin shirme wannan wanda na ke ɗan ne. Na fa'ida take yi, mai fa'idan shi ne sadaki. An gane ko? To shi ne a nan.